أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yau muna 13 ga watan Disamba, wanda yake shekara ta 2024 a miladiya. Muna cikin yanayi na tunawa da abin da ya faru shekaru 8 da suka gabata a garin Zaria, wanda sojojin Najeriya ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa na wancan lokacin, wato Muhammadu Buhari, suka afka ma 'yan uwa 'yan harka Islamiyya, 'yan Shi'a, almajiran Said Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Idan ba mu manta ba, a wancan lokaci ɗin an fito da maganganu kala-kala domin kare wannan aika-aika ɗin da aka yi. To amma dai da yake shi lokaci aka ce, kamar yadda Hausawa suka ce, lokaci alƙali. To yau da kullum daga wancan lokacin zuwa yau, ga waɗanda suke so su fahimta sun fahimci cewa gaske ne ko ba gaske ba ne. Ga waɗanda kuma ba su so su fahimta ko kuma ƙila ba ma a shirye suke su yi bincike ba, to ƙila har yanzu abin yana nan a ƙwaƙwalwarsu, suna ganin cewa ƙila abin da aka ambata haka ne. A wancan lokaci ɗin kaman abin ya faru a garin Zaria ne. Ranan sojoji sun saba yin taro duk shekara na yaye sojoji sababbi da akan yi a ƙarshen shekara. To amma a shekarar ya zama sun dawo da shi kaman kusan tsakiyan wata za a ce, ba ƙarshen watan Disamba ba. So da haka ya zama ranar 12 ga wata kuma na Disamba ɗin ya dace da ranar 1 ga watan Maulidi, ranar Asabar kenan. Su kuma 'yan uwa dama su ma sun saba program duk shekara a wannan lokaci ɗin na su canza tuta. Sakamakon an fito daga Ashura za a shiga cikin Maulidi, to akan canza tuta ta Ashura ya zama an sa ta Maulidi. To kafin wannan ya zama sojoji sun zo sun afka har sun shahadantar da wasu 'yan uwa, wanda hakan ya sa da suka ƙara tahowa ta wannan titi ɗin, har wasu daga cikin 'yan uwa ɗin suka zo suna masu magana. Saboda an ce wa in maciji ya sare ka, to ko tsumma ka gani sai ka ɗauka shi ma maciji ne. Mutanen da suka zo suka harbi wasu, suka shahadantar da wasu, lokacin ba su sa kamera ba. To idan ya zama na cewa mun ƙara ganin su, to dole za mu sha jinin jikinmu, kuma ya kamata mu ɗauki mataki. Wannan abu ne na hankali kafin ma a koma ga shari'a, ƙila ta hanyar tambayan su ko tattaunawa da su, ko kuma dai yin wani abin da zai zama na cewa abin da suka yi a farko ba su ƙara yin shi ba. To amma daga baya sai suka ringa fitar da sanarwa su sojoji ɗin domin kare abin da suka yi, saboda dama dole za a tuhumce su, saboda abin da suka yi ɗin ya saba da dokan ƙasa, ya kuma saba da dokan musulunci idan mu musulmai ne. Sai suka ce ƙila an tarba hanya. A daga baya kuma suka zo suka ce a'a, an afkama ko an yi yunƙurin kai hari ne zuwa ga shi shugaban sojoji na wancan lokaci ɗin, wato Tukur Yusuf Buratai. To amma dai idan ƙila tara hanya ne ko kuma afkama shi kwamandan aka yi, wanda abin ya faru ne a nan eriyan Husainiya, to kuma me ya kai su sauran wurare, me ya kai su gidan jagora Sayyid Zakzaky hafizahullah? Wanda wannan yana nuna cewa kamar ba gaskiya ba ne abin da suka faɗa, saboda in abu ya faru a nan, to ya kamata ya tsaya a nan ne, amma ba sai ya wuce can ba, ko ba haka ba? To sai ya zama na cewa dai ana sun ta ƙarairayi a wannan lokaci ɗin. Su kuma wasu daga cikin masu sauƙin fahimta sai suke cewa ma ƙila saboda zagin sahabbai ne, ko saboda ma mu ba musulmai ba ne, dama kaza da makamantan irin wannan. Saboda haka idan ƙila wanda yake ganin cewa an kashe 'yan Shi'a saboda ba musulmai ba ne, to su sojoji ba wannan aikin suka yi ba, ba ma su ce haka ba. Idan ma kuma yana ganin cewa kila an kashe mashi wasu maƙiyan shi ne, to kuma ya zuwa daga wannan lokaci din zuwa yanzu shekara 8, to me ya samu, me ya ƙaru da shi na wannan kisan da aka yi? Wace fa'ida shi mutum ya samu mai wannan murna din? Saboda haka ba wani abu ba ne yasa suka yi wannan hari din, wani abu ne wanda suke da shi jiƙaƙƙa, ko ba haka ba? Abu ne sananne cewa ita kowace ƙarya, to babban ƙalubalanta shine gaskiya. Idan aka ce akwai wasu mutane masu gaskiya waɗanda suke cewa a yi gaskiya, a yi adalci, to shi fa azalumi ba yadda za a yi basu. Wannan sanannen abu ne a tarihi. Don haka ko mutum mai gaskiya ko ya yi magana ko bai magana ba, dole dama za a yi yunƙurin ganin bayan shi.
To kuma abu ne sananne cewa sai Zakzaky hafizahullah da kuma almajiran shi suna cewa wannan tsari din da ake akwai zalunci a ciki, akwai danniya a ciki, akwai rashin adalci a ciki, akwai kaza, akwai kaza da sauransu. Don haka ya kamata a gyara ko kuma a canza tsari din tunda an jaraba bai ba. To irin wayannan abubuwan ne da su kuma azzalumai suna ganin, ah, to ya haka da sauransu. To kila wasu daga cikin ƙasashen waje waɗanda akan gabatar, musamman ana yin muzaharan Kudus wanda Isra'ila ba ta so, da kuma wasu ma abubuwan da suke fata, misali kamar irin ƙasashen Amerika da makamantansu, ba sa son ya zama an ƙara samun wata daula ta musulunci ko kuma a ce a Afirka Najeriya ta kubuce masu, ko kuma irin su Saudiya wanda daga baya rimansu ya fito ya ce suna da, a wata hira da ya yi misali, wanda na san an yayyaɗa ta a wannan lokaci din a kafan VOA, na cewa kaman sun ci ƙarfin Shi'a a Afirka kusan da kashi 90 da wani abu dai bayan wannan abin da ya faru, wanda kuma dai ya nuna akwai sa hannunsa a ciki. Kila su kuma suna ganin cewa samuwan Shi'a ko yaduwan Shi'anci zai dakusar da Wahabiyanci, wanda su kuma suna ganin ta hanyar kwakwalen Wahabiya da kuma malaman Wahabiya suke so su mulki Najeriya ko kuma su bautar da mu. Na haka ya zama na cewa sai Zakzaky hafizahullah da kuma almajiran shi sun haɗa makiya ta kowane fanni. Ta nan fuskacin ga Isra'ila, ta nan fuskacin kuma ga kila Amerika su ma da makamantan suna ganin ba za a gwamnatin musulunci ba, ta wancan fuskacin kuma ga Saudiya tana ganin ana yaɗa Shi'anci, a kuma cikin gida su ga su gwamnatin suna ganin cewa wannan yana so ya kawo ƙarshen mulkin mu ne, ko yana so ya anshe mana mulki, ko kuma a'a, an aka ce yanzu adalci za a yi, to ai kila ma mu ba za mu samu wani abu dan kila ba mu cancanta ba, kila da rashin gaskiya da murɗiya aka samu wannan mulki din. So da aka ya zama cewa kawai sun yanke shawaran to bari kawai su afka, suka tattauna tsakaninsu suka kawo wannan hari din. To amma dole za su nemi wani dalili da sauransu. Abinda kuma zai ƙara tabbatar da cewa wannan abin hatta a dokar ƙasa ba daidai ba ne shine dukkan mutanen da aka kama a wannan lokaci din da ma kowace iriyar tuhuma aka gabatar da kotu da su a kotu, to duka kotu ta sake su, ba wanda aka ɗaure ko aka yanke ma wani hukunci, sai dai tsare sun da aka yi bisa zalunci. A tashi kan shi jagora din sai Zakzaky hafizahullah, ƙarshe dai kotun ta sake shi, ko ba haka ba? Wanda kuma in kai kana cewa an tara hanya ko an saba ma dokar ƙasa ko kaza, na san dai ba wanda zai ce alƙalan alƙalai da manyan kotun Najeriya da ke Abuja ba san doka ba, sun ma fi ka sanin doka. To kuma su ne suka sallami sai Zakzaky hafizahullah da mai ɗakin shi, suka ma suka ce a biya su miliyan 50 50 na tsare sun da aka yi ba bisa ka'ida ba. Su ne kuma suka sallami sauran 'yan uwa da aka kama a lokacin wannan waƙi'a din. Abinda kawai ya rage wanda ba a yi ba shine adalci ga waɗanda aka shahadantar da kuma dukiyoyin da aka ɓannatar da makamantansu. Saboda haka dai wannan kusan yana nuna cewa ba a saba wata dokar ƙasa ba. Idan ko muka da ta fuskacin shari'a misali, shi dama wannan sananne ne, ba wata doka ta shari'a da aka saba da har za a ce ta cancanta ko hukuncin wannan abin a shari'ance shine a afka ma waɗannan mutanen, a kashe su, a kashe yara da mata da jarirai, a share wasu iyalan, a ɗaɗɗaure su, a yi kaza, a rurusa mahallan saɓannata dukiyoyinsu da makamantan wannan. So da haka dai abinda muke so mu yi nuna ma mutane cewa ya zuwa yanzu lokaci ya yi da ya kamata mutane su fahimci cewa lallai abinda gwamnati da kuma kafafen yada labarai na gwamnati suka ringa nuna da kuma malamai suka ringa faɗi shine dalili, to ba shi bane. In an ce kila tara hanya ne, to ga abin da ya faru a kotu. In an ce wani yunkuri ne, su ba masu kila ba masu kai wannan abin a kotu ba na cewa an yi yunkurin kai hari ne ga shi kwamandan sojojin Najeriya ko shugaban sojojin Najeriya a wannan lokaci din. Saboda haka dai in kuma kila zagin sahabbai ne, to muna ana cikin ƙoƙarin tunawa da kuma shirye-shiryen ma tuna da wannan waƙiyan, sai kuma gashi gwamnatin sojojin dai da kansu sun ƙara kai wani harin akan wasu masu maulidi din wanda suke yan uwanmu ne yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda dai yana nuna cewa kawai addinin ne gwamnatin ba ta so, yauwa, ko kuma kila mu ce mutanen arewa ne ba a so, saboda duk wannan sace-sacen da kashe-kashen da ɗaure-ɗauren da sauran abubuwan da suke faruwa ba sa haura, ba sa wuce Abujan, balle har ma su kai ga kudu, wanda yana nuna cewa wani abu ne tsararre, ko ba haka ba? Idan kila wasu mutane da ake cewa Boko Haram gwamnatin musulunci suke cewa za su kafa misali, to ai ya kamata ne mu ji su suna kai hare-hare a wasu mahallai na gwamnati, ba a kasuwanni da masallatai da wasu wurare ba. Haka kuma waɗanda suke so su saci mutane ko kidnappers, ya kamata ne a ce kila to banda talaka a ji kuma suna ɗaukan 'yan siyasa da wani abu mai kama da wannan. Amma duk wannan wahalhalun Akan talaka suke karewa. Gashi nan kullum daga bala'i, daga wani bayan wani bala'in bayan wani, ko babu abin da zai kawo ƙarshen wannan face adalci. Yawwa, adalci da kuma riƙo da wannan addinin na tausayi da kuma jin kai da 'yan uwantaka, ko ba haka ba, da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wanda shine musulunci, wanda kuma akan haka ne dai muke ta tunatar da 'yan uwa, akan haka ne kuma jagoran musulunci Zakzaki hafizahullah yake ta tunatar da al'umma. Kuma ƙarshe dai wannan shine abin da zai zama mafita a gare su, saboda ba abin da ba a jaraba ba. Kullum duk wanda ya wuce cewa ake gwara na baya, ko ba haka ba? Saboda haka muna kira ga mutane, idan abu irin haka ya faru, to adalci shine mutum ya yi bincike, kamar yadda ya ji ruwaya sojoji, to kuma ya tambayi 'yan Shi'a me ya faru haka aka yi maku haka. He shi yana da hankali da tunani, yana da ilimi, yana da abin nan. Ba wai kawai shikenan mutum ya ji abu a layi he ya ce kaza, ko saboda wata kiyayya da ya ɓoye a ran shi sai ya ce ai kaza, ai gwara haka, ai wannan ba koyawa addini bace, ba kuma koyawa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bace. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai, ya kuma ƙara tona ma waɗannan azzalumai ɗin asiri da haƙiƙanin abin da suke nufi da wannan yankin namu na arewa da kuma musulmanmu da suke a Najeriya, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wassalamu alaikum.
Kar da ku damu ya ‘yan uwa, kar ku yi fargaba, komai zai faru abu ɗaya ne ba zai yiwu ba. El-Zakzaky mujaddidi ne, ba zai fa mutu ba a yanzu in ba hikima ta Ubangiji. Zakzaki na kira ne zuwa musulunci, ɗariƙu mazahib ya ce ba bambanci, mu haɗa kai mu bauta wa Allah mahalicci, wa tasimu bi hablillahi in jira. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.